Da ya zo yi magana akan menene biɗa, sai ya ce albid'atu tariqatun fi ad-din muqtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalagha fi talab al-ajr min Allah azza wa jal. Ma'ana mecece biɗa? Babu inda za a ga ta'arifi da definition ɗin biɗa irin a wannan wuri da wannan bayani da malami yayi. Yace biɗa wata hanya ce a shari'a cikin addini, addinin musulunci, sai mutum ya kirkira wata hanya, tariqatun fi dini muhtara'a, hanya ce a cikin addini amma wacce aka kirkiro ta, muhtara'a. Kaga abu na siffa na farko kenan, characteristics na biɗa. Na farko, tariqatun fi dini muhtara'a. Kaga tariqatun fi dini hanya ce a cikin addini, ba fil mu'amalati ba, ba fi sauransu ba, a'a, fi dini, a cikin addini. Sannan muhtara'a, annabi bai yi ba, sahabbai basu, babu wanda yayi, kirkiro ta aka yi. Sannan na uku, tudahi shar'iyya, in ka kalle ta yi kama da shari'a. In aka ce ma shari'a ne, sai ma a ruɗe ka. Yuqsadu bisuluki alaiha, shi wanda yake biɗan manufan shi akan bin wannan hanya ta biɗa almubalaga, wai yana so ne ya kai matuƙa fi talabil ajr, wurin neman lada wurin Allah subhanahu wataala. Shi yana so ne ya burge Allah, amma wai da me zai burge Allah? Da wayannan abubuwa, da wannan abu mai siffa uku. Na farko, wata hanya ce a cikin addini da aka ƙirƙira te kama da addini. Kaga kirkiranta aka yi. To wai shine yana so ne ya burge Allah da abin da ya ƙirƙira. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar bai ishe shi ba, shi ma yana so ya kirkiro nashi dan ya burge Allah. Wai da akwai wani abu ne wanda za ka yi wa Allah ka siya aljanna shi da ita da shi? Babu. Allah abin da yake so ka bi karantarwar manzan shi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, to shine ka burge Allah. Amma wai za ka yi naka? To me kai kuma awa? Kai waye da za ka yi naka? Wannan magana da na karanta na ƙara maimaitawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, ba a taɓa yin wani annabi ba kafin ni, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Face ya zama wajibi ne kan wannan annabi ya nuna wa al'ummar shi mafi alkhairin abin da ya sani gare su. To sai wani ya zo ya kirkiro wani abu, ya ce wannan abun ya fi komai, ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Kwanakin baya har musu aka dinga yi, wai har jayayya ake yi. Wai yanzu wai ni ɗin nan, wai in aka ce wai, ka san kai kan ka ɗauka ƙarya ne kenan, ba kamar da maganan ba. Wai ni ɗin nan, wai zan iya zama na ƙirƙiri wani salati da zan wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan salati da ni na ƙirƙira wai ya fi wanda annabi ya koya wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. Wai ya fi. Wai ai ba abun mamaki ba ne, wai ai ba komai ba ne ai. Wai ni zan iya ƙirƙiran abu, zan iya yin wani salati wanda zan burge Allah da wannan salatin har ya fi wanda annabi ya koya wa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali. To mun ji wannan salati ta fi salati Ibrahimiyya, to mun ji. To ya za ka yi da wannan hadisi da annabi ya ce in dai alkhairi ne to sai ya nuna wa al'ummar shi? Shi ya nuna wannan? To kenan maganar ƙarya ce ta tashi kenan, ba ta kenan, ba ta kawai. Wannan hadisi ne mai matuƙar muhimmanci mutum ya riƙe shi a addinin shi. Babu wani abu da za ka yi ka burge Allah subhanahu wa ta'ala irin ka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da shi sau da ƙafa, ka nemi shiriyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Domin haka Allah ya nuna mana wannan hadisi, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. To ba shi ba ne da Allah ya jero annabawa 16? Ba shi ba ne Allah subhanahu wata'ala ya ce ulaika alladhina hadallahu fabihudahumu Iqtadi fa bihudahu muqtadi, shiryar su zaka bi, ba ta wani ba. In annabi ya kawo shirya na kawo, jingine ni gefe, ka faka ni gefe kawai, ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su ne suke da certificate daga Allah. Wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawud wa Sulaymana wa Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba. Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawud wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinina wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadi. Su ne Allah ya ba certificate, ya shirye su. To wannan aya da Allah ya ce ula'ikan ladina hadallahu fa bihudahu muqtadi, shine annabi ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum. Ga ayan, ga hadisin, sai ya rage ɗayan biyu: ko ka bi sunna ko ka zamo mai taurin kai, ko ka kasance a nan ɓangaren dama kana tare da wannan aya da wannan hadisi, ko kuma ka ɓalle kai can, ya rage naka. Amma duk wanda ya ƙi ji, ai ba zai ƙi gani ba. Wannan hadisi yana buƙatan dogon lokaci, shi kanshi maudu'i ne da za mu yi magana a dai ya haƙuri. Kamar yadda na faɗa, ba a bani maudu'i ba, kawai dai na taho sai ni cewa barin karanta wannan hadisin, la'alla zai tattaro fa'idoji. Amin malam. Ya ce wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahum, kuma haƙƙi ne akan wannan annabi sai ya yi gargaɗi ga al'ummar shi akan abin da ya san sharri ne a gare su. To ka gani, annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ce mana wa iyyakum wa muhdathatul umuri fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Shine wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu lahum. To kuma annabi yayi. Sannan shi yasa ka ji malamai sun ce duk wanda ya kawo wata biɗa a addini, wato yana cin gyaran annabi ne. Kuma wato ga wata da'awa saboda samun haɗin kan musulmi gaba ɗaya, don mu samu haɗin kai, ga wata da'awa. Jama'a, a cikin addinin nan duk wani musulmi ya san cewa akwai sunna, akwai biɗa. Haka ne? Akwai sunna, akwai biɗa. Ko ma me kake a musulunci, ko kai Ahlus sunna ne, ko kai dan dariƙa ne, ko kai dan menene, ka dai san dai akwai sunna, akwai biɗa. To muna kira ga duk wata ƙungiya da duk wata ɗariƙa ga duk wata menene, dan Allah su dinga sanya majalisa a ce to yau babban shehi na zawiya kaza zai yi wa'azi akan illolin biɗa. Taken wa'azin kenan. Kun taba ji? Kun taba ji? To ni abinda ban gane, me yasa ba a yi? To a ce yau shehi kaza, shehi kaza yau zai yi wa'azi ne, shine babban muƙaddami na zawiya ta wuri kaza, zai yi wa'azi ne akan sharrin biɗa. To abin da ya faru a ƙasar Hausa shine an yaudari al'umma. Me yaudarar da aka yi wa al'umma? Wato sai aka ɗauki biɗa, sai aka ƙi fassara ta da fassaran da al'imamu Shatibi ya yi mata, da yake cewa tariqatun fi ad-din muktara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalagha fi talab al-ajri min Allah azza wa jalla. Maimakon a yi mata wannan fassarar, a ƙasar Hausa sai aka canza fassarar biɗa, sai ake ɗaukan ma'anan biɗa shagali. Sai ka ji idan mata sun taru ana biki, sai a ce an kaji suna ta biɗa.
Kai in ka ji an ce ana biki gidan wani ana ta bid'a, me za ka yi tunanin ana yi? Shagali ko? In ka ji Bahaushe ya ce biɗa, ai ana ta biɗa. Da akwai kabila, bana so ina wa'azi ina janyo wata sunan wata kabila, amma da akwai kabilar da ake ce musu na Shehu Larabawan biɗa. To wannan Larabawan bid'an me ake nufi suna yi? Shagali ko? Ko kuwa nufin sun yi wata biɗa ne na addini? To tintini Bahaushe da gangan aka canza me ma'anan meye biɗa. Aka je na Shehu Larabawan biɗa, ka gani za ga sun sanya malin malin da jaddara da komai, kuma ka ga maza da mata ana rawa, ko ba ku taba gani ba? Za ga an sanya riga lafiyayya malam, an abin nan a wagan bari babba ta ji ɗinki, kuma a tawa ana buɗe malin malin ɗin ana haka ana rawa, ko ba ku taba gani ba? To idan aka taru ana wannan, ana buga ganga ana yi, sai ka ji wani malami ya zo ya wuce kan ka gani suna ta biɗa. Sai aka canza tunanin mutane, aka ba su fassaran cewa shagali wai shine biɗa. Shi kuma shagali ba shi ba ne biɗa, shi shagali sako ne. Shi shagali sako ne. Saboda shi wanda ya zo yana shagali, suka haɗa sahu da maza da mata, na baya na zungurin na gaba, na gaba na dawowa ya taba na baya, suna ta kewayawa, in sun gama za su ce Allahumma taqabbal minna. To ashe ba biɗa bace. To amma sai aka canza, in aka zo ana suna sai aka kira mai kalangu ya zo yana tawa mata kalangu suna rawa, sai a ce ana ta biɗa. To sai aka wawaitar da tunanin mutane, sai ya koma shagali, ai ta kaɗe-kaɗe ana raye-raye, wai shine biɗa. Shi yasa muke so muna kira da babban murya gaba ɗayan mu musulmi, da izala da ɗariƙa da koma wane ne, a zo a dinga sanya karatu ana karantar da mutane illolin biɗa. A gayyato babban shehi ya zo a sanya babban unwani, illolin biɗa. Yau shine zai magana akan tsoratarwa akan biɗa. Ga dai ga daga ya za fara mana maganan kalangu, za mu ci akar makallahu dakata. A'a, ba nan aka je ba, wannan kalangu ba shi akan sabon Allah, biɗa aka ce. To amma sai ya zamana an kautar da hankalin mutane, an daina yi musu bayani akan biɗa, sai aka mai da bid'an wani ma'ana daban wanda ba shi shari'a ke nufi ba. Don haka wannan kira ne nake yi da babban murya. Muna son kowa ma ya dinga wa'azi akan biɗa, mu gani. Kowa ya dinga wa'azi kan biɗa. To ashe ka gani kenan da akwai aiki, kenan da akwai aiki. In dai mutane ba za su fito su faɗa wa mutane, malamai ba za su fito su faɗa wa mutane gaskiyan menene biɗa ba, to ko an ci amanan addini. A faɗa wa mutane meye biɗa, a nisanci biɗa, a riƙe sunna. Hakikanin gaskiya wannan hadisi yana da yawa, kuma ni ga al'ada na bana so na yi dogon lacca. A hakikanin gaskiya ɗan uwana kuma abokina Malam Abubakar ya sani ni na fi ƙarfi wurin harkan karantarwa. Harkan lacca so da yawa ba wai ina son ta ba ne sosai. To ina gani zan takaita, la'alla akwai malamai da za su yi ta'aliki. Zan takaita a haka dan gara na rabu da kutun kuna shauƙin gani na, kada an ci gaba na ga an fara haka, ana haka, ana dudduba agogo. To ka gani ma'ana kun kosa kenan. Yanzu in na tsaya kwa ce da ba dai ya ci gaba, to gara haka. Ma'ana wata rana in kun ji zan zo, na san za ku zo ku ji karatu, amma in na tsawaita in kun ji zan zo sai ku canza masallaci. Jama'a assalamu alaikum, zan takaita a haka. Wasu.